Na gaya ma Sanata Rufa'i Sani Hanga da ya je tarar babu. Dole ka tausaya masa, bawan Allah. Abun tausayi ne. Abubuwa ga su nan ana iyayensa. Yanzu ko wannan da aka shigo wannan damunar, kowace local government an ba ta taki ya fi buhu 300. Amma wa kaji ya fito yana faɗa? Amma muna nan da hotuna, za mu dinga nuna mutane, tunda mutane su abin da suke so idan an yi a ce an yi. Kuma ina faɗa maka, shi Sanata Rufa'i Sani Hanga baya ɗaukan mutane maƙaryata masu son zuciya su je su faɗa abin da ba a yi ba. Shi abin da yayi yake so ka faɗa. Kuma ita wannan magana da mutane suke ta faɗa, ya ce shi ma na buƙatar tallafi, ai mutane sai su ɗauko gundarin magana. A gaban 'yan jarida ya ba a kutuye ba, saboda abin da ya sa ya faɗi wannan magana kishi ne irin na al'umma. Tunda fa har yanzu kawo yanzu kaga magana ake ta ana cikin wata 8.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Assalamu alaikum warahmatullah. Abin da muke tafe da shi abubuwa ne muhimmai wanda za mu gaya wa al'umma na irin abubuwa da mai girma Sanata Rufa'i Sani Hanga ya samar a Kano Central. Har kullum muna faɗa muna cewa tun da Kano Central take bata taɓa more wakili irin Sanata Rufa'i Sani Hanga ba. Saboda abubuwa da ya bujuro da su muhimmai wanda za su taɓa al'umma, kuma abubuwan za in kana bibiyarsa a hankali a hankali za ga wasu abubuwan ma sun danganci addini.
Amma kamar waɗanne ayyuka ya ko kuma wani irin wakilci yake da zaka ce tun da Kano take ta tsakiya ba ta taɓa more wakili kamar sa ba?
To ai na gaya ma abubuwa ne suke a buɗe, kuma na ji daɗi da kai min wannan tambaya, tunda akwai mutane har kullum muna faɗa ba za a ce yanzu 'yan adawa ba, sai dai a ce maƙiya. Irin abubuwan da ya samar kaɗan daga ciki waɗanda ma ya kai a cikin kasafin da na wannan shekara 2024, wanda har yanzu gwamnatin tarayya bata saki wannan kuɗi ba na irin abubuwan da ya ƙudiri a kansu. Amma saboda ya nuna wa al'umma da gaske yake, kishinsu yake yi, sai ya fara samfur da kuɗinsa. Inda na gaya maka akwai islamiyya wadda ya samar da kuɗinsa, wanda wasu abubuwa da ake zuwa na harkar addini na waye, wannan duk yana yi. Kuma akwai makaranta wadda za a samar don taimakawa mata, za a koya musu sana'o'i. Akwai titi wanda za a yi Ungwaggo Minjibir, akwai wanda za a samar daga garin Babba. Ga su nan dai abubuwa muhimmai wanda Sanata Rufa'i Sani Hanga ya samar. Akwai tallafi wanda aka ba mata mutum 1000 da wani abu. Akwai harka ta 'yan makaranta, akwai Bayero, akwai BUK, akwai Poly na wannan harka ta JAMB, ta duk yana taimako akan irin wannan abubuwan.
Wai amma sai a ce ba a jiyo inda aka yi wannan tallafi ba, amma kwana-kwanan nan an ji shi yadda shi da kansa ya ce shi ma har yanzu ba a ƙoshe yake ba. A ta ina za ka gamsar da al'ummar Kano ta tsakiya cewar wannan tallafi yana isa kuma hannun waɗanda suka kamata?
To ai na faɗa maka, kuma kullum ina faɗa, duk wanda ya ce bai gani ba, ni ƙofa ta a buɗe take. Kuma ga lambar wayata, duk wanda ya ce bai gani ba irin abubuwan da muke faɗa, ai mu abin da muke so mutum ya zo ya ce shi bai ga an yi ba kuma a ina aka yi, za mu nuna masa. Kuma ita wannan magana da mutane suke ta faɗa, ya ce shi ma na buƙatar tallafi, ai mutane sai su ɗauko gundarin magana. A gaban 'yan jarida ya ba a kutuye ba, duniya ya fito ya faɗa, amma sai a ɗauko menene ya kawo aka yi magana. Saboda abin da ya sa ya faɗi wannan magana kishi ne irin na al'umma. Tunda fa har yanzu kawo yanzu kaga magana ake ta ana cikin wata 8, saura wata 4 a shiga sabuwar shekara, har yanzu babu wani abu wanda gwamnatin tarayya ta bayar wanda za a zo a jiƙa hanta al'umma. Duk abin da kaga Sanata Rufa'i Sani Hanga yayi da kuɗin sai, bari na gaya maka wani abu, Sanata Rufa'i Sani Hanga ya je ya samu ofis ɗinsa babu komai. Duk wani ɗan majalisa da zaka gani na tarayya ko sanata, duk abin da zaka ga ya je ya yi don ya taimaki al'ummarsa, abin da ya je tara a ofis ɗinsa ne. Lokacin da ya je ofis ɗinsa babu abin da ya tara, duk wanda ya zo ya karɓa ya tattare komai, kuma shi ma wanda ya tattare komai ɗin ba za ka je ka nuna abin da ya ba.
Amma baya bayan nan an ji yadda ya fito ya faɗi wasu maƙudan kuɗaɗe da ya ci, shi ma an ba shi nasa kasan domin su zo su a taimaka waɗanda suke wakilta. Waɗannan su ma har yanzu a iya cewa ba a samu yadda za a yi tasarrafi da su a isawar talaka su ba ne ko yaya?
To ai wannan kuɗi ma nan shekaran jiya gwamnan Gombe Inuwa Yahaya yake faɗa, duk abin da ake cewa ana yi ana yi ba yi ake ba. Ya ce shugaban ƙasa ya ba da shinkafa mota 20 palliative, ya ce shi ko ƙwalli ɗaya ma bai gani ba, kuma an gaya wa talakawa cewa an ba su. Ya ce wannan haɗa su ake da mutane. Shugaban ƙasa ranar Laraba da ta wuce ya je ya kai kasafi wanda za a dinga biyan ƙarancin albashi naira 70,000. Gwamna ya fito ya ce su ba za su iya biyan wannan kuɗi ba, ya ce ina kuɗin suke. Faɗa ake yin an faɗa abu ba yiwuwa yake.
Amma me yasa sanatan bai fito ya ce ai wannan kuɗi daga baya har yanzu ba ba shi ba ne ko yaya?
Ai na faɗa ma wannan kuɗi fa da aka ba kai ka ce ya ce an bayar ne don su zo su taimaki al'umma, kuma ana taimakon al'umma. Ko ni karan kaina iya wannan kwanakin da mutane aka yi ba a fita ba, Allah ne kaɗai ya san iya abin da muka yi. Mun je mun bubbi mutane mai 2,000, mai 5,000, mai 10,000, muna kallon daidai buƙatar ka, abin da Allah ya da rabanka za a baka. A kwamiti aka kafa don a taimaki mutane da irin wannan abubuwa. Kuma kamun a zo wannan lokacin, Allah ya sani kamar za a shiga wannan yanayi, aka tara mutane sama da mace 2,000 da wani abu, aka ba su mai 10,000, mai 20,000, duk abin da aka ba yana bayarwa.
A wace ƙaramar hukumar ko a wace mazaɓar?
A'a, local government 15.
Na Kano ta Tsakiya da
Kwarai da gaske, kuma kamar yadda na faɗa maka, shi ofisoshi aka samar don jin ƙorafe-ƙorafen al'umma.
To amma ko babban ofis ɗin na kuma da kuka yi yanzu an ce ya zama kufai, duba da ma rufe shi kuke sakamakon ƙorafe-ƙorafe sun yawa, kuma al'amuran da ya kamata a ce mutane sun kawo koke an magance musu ba ku yi.
Ai na faɗa maka, duk wanda ya zo ya faɗa maka sai ya ce maka ya je daidai ƙarfe kaza ya je ya tarar babu. Na gama da garin Allah ya waye da an yi sallah asuba an ka je ofis ɗin nan akwai mutane, ba za ka rasa ɗan adam ba sai ƙarfe 8 na dare ta yi sannan za ka je ka tarar ma ba kuwa. Kuma haka idan ka je kowace local government akwai wakilai su ma masu jin irin wannan ƙorafe-ƙorafen, me al'umma suke buƙata, me za a yi musu. Ai mu za mu ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Amma a baya-baya an ga yadda kuka yi tallafe-tallafe irin na kai makara masallatai da kuma a tukwane na makabartu. Wannan an ji ko ina ta ɗauka cewa sanata ya yi tallafi kaza, ya yi kaza. Amma su waɗannan da kake magana na jiƙa maƙoshin talakawa, har yanzu ba ji inda aka ɗaga wannan magana cewar ga wanda ya samu shinkafa ko masara daga sanatan Kano ta Tsakiya ba.
To ai su ka san mutane alheri ai haɗe shi suke, kuma shi ma wannan abin da muka samu ai alheri ne, amma mutane abin da suka fi talla su menene abin da za su ɓata. Don duk wanda ya taso gidan ilimi, gidan tarbiyya, ya san iya wannan abubuwan da aka raba abu ne na alkhairi. Tunda duk gidan da zaka je ka tara a da, ni dai a sanin da ne, kuma har gobe gidanmu akwai, zaka je ka tarar da linkafani, duk irin wannan abun da ya taso. Tunda yanzu kana ji kana gani za a yi rasuwa, mutum kuɗin da zai sayi linkafanin ma bai da shi, tukunyan ma babu, shi ma wannan abun alkhairi ne.
Nan gaba kenan za ku ci gaba da yin irin waɗannan tallafe?
Kwarai da aniya, har makabartu ma an siya, an sai filayen makabartu, an siya a Ungogo, an siya a Kumbotso, ga gurare nan wanda mutane za su zo su ce makabartu sun cika, suna buƙatar da a taimake su. Wannan abu har lahira ka kaiwa. Kuma wannan da kake magana na wannan harkar shinkafa, Sanata Rufa'i Sani Hanga da aka zo babbar sallah, kowace ƙaramar hukuma sai da ya bata sa guda uku, kuma aka bada kuɗin mai, aka zo aka kai shanun nan gidan marayu, aka kai gidan gajiyayyu, duk irin abubuwa na alkhairi. Mutane saboda ƙin Allah da son zuciya mutane ba za su fito su faɗa ba.
Wai ganin cewar akwai maƙota Kano ta Kudu da kuma Kano ta Arewa, ana ganin yadda suka shiga wannan majalisa tare da takwaransa na Kano ta Kudu, amma sai a ga wasu al'amura suna gudana da cigaban al'umma a can ɓangaren, amma ba a gani a Kano ta Tsakiya.
Kai fa na gaya maka tun kafin wannan hira ta mu ta nisa da kai, na faɗa maka shi Barau shekara nawa akan kujera.
Amma Kawu fa?
Kawu da ya je nawa ya je taras, ko baburan da ya raba tarar da su yayi, kuɗin da ya ɗauka yana ba mutane tarar da su yayi. Na gaya ma Sanata Rufa'i Sani Hanga da ya je tarar babu. Dole ka tausaya masa, bawan Allah, abun tausayi ne. Abubuwa ga su nan ana iya yin sa yanzu. Ko wannan da aka shigo wannan damunar, kowace local government an ba ta taki ya fi buhu 300, amma wa kaji ya fito yana faɗa? Amma muna nan da hotuna za mu dinga nuna mutane, tunda mutane su abin da suke so idan an yi a ce an yi. Kuma ina faɗa maka shi Sanata Rufa'i Sani Hanga baya ɗaukan mutane maƙaryata masu son zuciya su je su faɗa abin da ba a yi ba. Shi abin da yayi yake so ka faɗa.
Wai zargin ma da ake, wakilcin ma ba shi ke gudana da al'amuran taimaka mutanen ba, wasu ne na kusa da shi suke, ba shi da kansa ba.
To wasu kamar wa? Tambayar kai nake, wasu kamar wa?
Ai zargi ne, yan mutanen ku ne suke magana cewar ba shi ake gani yana wasu al'amuran ba, yi masa ake, wanda ya sa ma ake koken cewar wani wuraren duk abin da za a ba da baya zuwa hannun mutane.
Kai a matsayin ka ɗan jarida ai kana da magana ɗisu. Wa yake zuwa masa zaman majalisa? Ofis ɗinsa wa yake zuwa ya zauna masa? Wane ne wanda yake?
Da shi yake zuwa da kansa.
A'a, ai kai a matsayin ka ɗan jarida wane ne yake masa?
Yanzu duk wannan tallafi da kace an yi wa manoma na taki da sauransu, duk shi yayi da kansa.
A'a, wannan shi ya baya ya ce ai. Kuma na faɗa maka kowace ƙaramar hukuma tun daga local government har zuwa mazaɓu har zuwa chaptoci akwai wakilci. Ai ba sai ka je kai da kanka ba. Amma zaman majalisa dama shi ɗan majalisa an zaɓe shi ne aka je ka kai ƙuduri. To mutanen mu ne fa nake gama har gobe su abin da suka je da shi a ɗauko kuɗi a ba su. A damuwarka a kai ga buƙatar ka, ga abin da kake so a maka, a taimake ka akan harkar ilimi, harkar lafiya, harkar kasuwancinka, shine abin da ya kamata ɗan majalisa yi. Amma mutanen mu sai suka maida a zo a ɗau kuɗi a ba su. Kuma wasu ba sa yin irin abin da ya kamata, sai su je su kira maƙaryata masu son zuciya, abin da ba a yi ba. Kai da ka kira shi ya ƙarya ya je faɗa abin da ba a yi ba, Ba ka da kima, ba ka da mutunci a idansa. Su kuma irin waɗannan daman wannan ce sana'arsu, ba su yadda da su tsaya su je su jajirce su nemi wani abu ba. Kai kuma kai da aka je aka faɗa, ka san ƙarya aka faɗa. Amma ni duk abin da na gaya maka kuma ina faɗa, kowane ne mutum bana shakka sa, kuma yazo zan nuna masa duk abin da na faɗa an yi. Sai na Sanata Rufa'i Sani ga wannan ƙalubalen da aka shiga na rashin ruwa a faɗin Najeriya, dan ba zan ce jihar Kano ba, tunda lokacin da aka yi a jihar Gombe abin da ake sai da botiki na ruwa ₦300. A jihar Kano, ba Kano Central ba, duka local government 44, Sanata Rufa'i Sani Hanga sai da ya jibinci al'amuran duk inda burtsatse yake a je a gyara shi, inda yake buƙatar sabo a gina musu. A lokacin ne mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru su ga wannan hoɓɓasa da Sanata Rufa'i Sani Hanga, ya ce wannan bawan Allah inda suka zaɓe shi ci ya ma tsallaka, ya ce to yana ƙoƙarin ya taimaki al'umma, ya ce mu ma bari mu kama masa. Shine a lokacin mai girma gwamnan jihar Kano ya bada dama, ya ce kowane kantoma shi ma ya je ya gyara rijiyoyi da suke local government ɗinsa don a taimaki al'umma. Kaga to duk irin wannan abu ne wanda ake don a taimaki mutane, amma mutane saboda kin Allah ba za su fito su faɗi gaskiya ba. Harka ta marayu, ni da kaina da ni aka je gidan marayun nan, kuma na faɗa maka idan ka je ofis ɗin Sanata Rufa'i Sani Hanga, ko yanzu muka tafi da kai, sai ka je ka tarar da mata da maza sama da mutum 100 da wani abu. Kullum taimakon sa ake.
Saƙon Ali Komanda na ƙarshe.
To sako na na ƙarshe, akwai wata magana da mutane suke faɗa, don ka sha tambaya ta akai, mutum zai ce wai ya taimaki mai girma Sanata Rufa'i Sani Hanga, an yi kaza, an yi kaza. Gidansa inda iyalinsa suke a buɗe yake, ba wanda zai je ya ce ya je ya kwankwasa an ce ba zai shigo ba. Ka gane ko? Yan magana suna faɗa, duk in ka ji an ce wani ya cika ruwa, to ka je ya hana ka, kuma dalilin da yasa ya hana ka akwai dalili. Amma duk wanda ya mai girma Sanata Rufa'i Sani Hanga, tun ana yawon kamfen ya ce duk wanda ya zage shi bai yafe masa ba. Dalili, ana cewa 'yan siyasa ba su da amana, 'yan siyasa maciya amana ne, kana tura mota da bulbule ka da hayaƙi. Ya ce idan ka tura wannan mota, idan ka tana titititi, ya ce kaɗa ne, in ta je gaba in ta kife to ta kife da kai. Amma sai mutum ya koma gefe ya ce wai sai an je an kira ka. To a kira ka a yi me? Ai a matsayin ka na wanda ka zo ka bada gudunmawa kafin a yi irin wannan gudunmawa, sai ka ƙara zuwa ka zo a bada ita don a taimaki al'umma. Daman kayi ne don a taimaki al'umma, kayi ne ba don ka samu wani abu ba. Assalamu alaikum.